Wa annal qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluqin. Alqur'ani magana Allah ne. Kafin a tabbatar da wannan an sha wahala. Mu'tazila suka zo suka ce alqur'ani makhluq. Ahlus sunna suka ce alqur'ani ghairu makhluq. Akan makhluq da ghairu makhluq ɗin nan an zubar da jini, an kashe malamai, an yi hijira, an ji rauni, an yi kisa, an sha wahala kafin wannan kalmar ta zama zaka iya faɗanta a duniya ba tare da jin tsoro cewa wa annal qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluqin. Fayan fada faya bida. Wa huwa kitabullahi al-mubinu, shine littafin Allah al-mubinu, min abana yubinu. Wa habluhul matinu, kuma igiya Allah ce kwakwara wacce ba ta katsewa. Wa siraduhul mustaqim, kuma tafarkin Allah ne tsayayye wanda baya karkacewa. Wa tanzilu rabbil alamin, kuma saukakke ne daga Allah mahaliccin talikai. Nazala bihi ar-ruhul aminu, ruhi mai aminci amintacce Jibrilu shi ya saukar da shi ala qalbi sayyidil mursalina, a bisa zuciyar shugaban manzanni, bilisanin arabiyyin mubin, da harshe wato luga ta larabci kuma bayyananniya. Munazzalun, abin saukarwa ne, ghairu makhluqin, ba halitta ba ne, minhu bada'a, daga Allah ya taho, wa ilaihi ya'udu, daga Allah zai koma. Magana Allah ce da ta fito daga Allah kuma ga Allah za ta koma in an tashi ɗauke Qur'ani. Wa huwa suwarun muhkamatu, surori ne abin kyautata hukunci, wa ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyananu, wa hurufun, hurufa ne, wa kalimatun, da kalmomi. Man qara'ahu fa a'rabahu falahu bi kulli harfin asharu hasanati. Wanda ya karanta shi ya li'irabin sa, ma'ana yayi aiki da shi. Li'irabi a nan ba yana nufin na fa'ilin da maf'ulin bihi da fa'ili da mubtada da khabar ba. A'rabahu bi ma'ana amila bihi, falahu bi kulli harfin asharu hasanati, yana da lada 10 akan kowane harafi. Lahu awwalun wa akhirun, akwai farko shine suratul Fatiha, akwai akhirun shine suratul Nas. Wa ajza'un, yana juz'i 30, hizifi 60. Wa ab'adun, yana da bangarori, sura kaza, aya kaza. Mataluwun bil alsinati, ana karanta shi da harasa, ce Bismillahir rahmanir rahim. Mahfuzun fi suduri, ana haddace shi a kan, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Masmu'un bil azani, ana jinsa da kunne. Maktubun fil masahif, ana rubuta shi a cikin takardu. Fi muhkamun wa mutashabihun, akwai muhkam akwai mutashabih, wanda hukuncinsa ya bayyana a fili babu rikici, da kuma wanda yake ɗaukan fassara da fuskoki da yawa. Wa nasikhun wa mansukh, akwai nasikh akwai mansukh. Wa am wa khas, akwai keɓantacce akwai gamamme. Wa amrun wa nahyun, akwai umarni akwai hani. Duk wannan yana cikin Alqur'ani. La ya'tihi al-batilu, barna ba ta zuwa masa, min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilu min hakimin hamid, saukakke ne daga Allah mai hikima mai hukunci kuma abin yabo da godiya. Wa qawlu ta'ala, qul, ka faɗa, la inijtama'atil insu wal jinnu, da za a ce lalle aljanu da mutane su taru, su taru akan me? Ala an ya'tu bi mithli hadzal qur'an, su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani. Shine taron da aka yi din, a taru gaba ɗaya a ce ana so wannan taro kowa ya ba da shawara, da mai fasaha da mai ba da, da mai hikima da mai basira, da ƙwararre a harshe, da ƙwararre a balaga, da ƙwararre a nahau, da ƙwararre a sarfu, da ƙwararre a fannoni daban-daban, a ce za a kwatanci alƙur'ani. Allah ya ce la ya atuna bi mislihi, ba ma fa za su iya zuwa ba da kwatankwacinsa ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin su bai taimako ne ga shashi, wannan ya ba wannan taimakonsa na ƙwarewa, wannan ya ba taimakonsa na ƙwarewa, to ba za a iya kwatanta Ƙur'ani ba. Wa hadha huwa alkitabul arabiyyu, wannan shine bararaban littafi, allazi qala fihi allazina kafaru, wanda kafirai suka ce lan numina bi hadzal qur'ani, mu fa ba mu yadda, ba za mu taba yarda da wannan alqur'anin ba. Wa qala ba'du in haza illa qaulul bashar, wasu kafiran kuma suka ce wannan maganar mutum ce, ba komai ba ne illa maganar mutum. Wa qala ta'ala sa uslihi saqar, sai na saka shi a saqara tunda ya ce qur'ani maganar mutum ne. Wa qala ba'dhu huwa shi'run, wasu ma da suka daki ƙirji suka ce qur'ani waƙa ne. Fa qala ta'ala wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Allah ya ce mu koya masa waƙa ba, kuma waƙa ma bata kamata gare shi ba. Wannan ba komai ba ne sai ambato da qur'ani bayyananne. Falamma nafallahu anhu annahu shi'run, Tunda Allah ya kora cewa Qur'ani ba waƙa ba ne, wa asbatahu Qur'anan, ya tabbatar da shi Qur'ani, lam yabqa shubahatun, ba ragowar shubaha, lizi lubbin, ga mai hankali, fi anna al-Qur'ana huwa ma huwa hazal kitabul arabiyyu allazi huwa kalimatun wa hurufun wa ayatun. Cewa wannan Qur'ani da la balarabe ne, kalmomi ne da hurufa da ayoyi. Li'anna ma laysa kazalika la yaqulu ahadun innahu shi'run, don wanda ba haka ba za a ce ba waƙa ba ne. Wa qala ta'ala wa in kuntum fi raibin, in kuna cikin kokwanto ko shakka, mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka sassauka bisa bawanmu, to fa'atu, ku zo, bi suratin, da sura, min mithlihi, na kwatankwacin sa, wada ku kira man istata'tu shuhada'akum, ku kira shaidunku, min dunillahi, ba Allah ba, in kuntum sadiqina. Wala yajuzu, baya halatta, an ya tahaddahum, Allah ya kurstar da su, bil itiyani, da zuwa, bi misli ma la yudra, da abin da ba a sani, wa ma huwa la yuqalu, da abin da ba a hankaltarsa. Dole Allah ta'ala ya nuna ke Qur'ani ana hankaltarsa, ana fahimtarsa, kuma ana aikinsa. Wa qala ta'ala wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan tutla, ana karanta musu ayoyin mu bayyananu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba sa ƙaunar gamuwa da mu ko ba sa tsoron gamuwa da Allah sai su ce iti bi qur'anin, ka zo fa da wani qur'anin gairi haza, ba wannan ba, mu mun yadda qur'anin a musanya, a cire wannan a kawo wani, au baddilhu, ko ka musanya shi. Kul ma yakunu li an ubaddila, ka ce ai baya kasancewa gare ni in musanya shi, min tilqa'i nafsi, daga kaina, ba ni da iko, ni ma aiko na akai. Fa asbata anna alqur'ana huwa al-ayatu allati tutla alaihim, wannan wanda ake karanta musu shine qur'ani. Wa qala ta'ala bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, kace ayoyi ne bayyananu a cikin kirazan waɗanda aka bawa ilimi. Qala ta'ala innahu laqur'anun karim, kace lalle shi qur'ani ne karimi, fi kitabin makanun, cikin littafi makanun shine lawul mahfuz, la yamassuhu illa almutahharuna, ba mai taba shi illa almutahharuna, sai waɗanda aka tsarkake su. Ba da an aqsama ala zalika, bayan yayi rantsuwa akan haka. Wa qala ta'ala, Allah ce kaf ha ya ain sad, ya ce hamim ayin sin qaf. Wabta ta 29 suratan, ya buɗe sura 29 bil hurufil muqatta'a, da hurufa waɗanda suke muqatta'a, su ne waɗanda suke wato alif lami alif lam ra alif, su ne ake kira al huruful muqatta'a. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man qara al qur'ana fa a'rabahu, wanda ya karanta qur'ani kuma ya iya karanta shi daidai, karanta shi da tajawidi da sauransu, falahu bi kulli harfin minhu asharu hasanatin, zai samu lada 10 akan kowane harafi guda. Shi yasa an kai sauka guda kana da lada 3,200,000, don hurufa a cikin alkur'ani 300,000 ne da 20,000 da 4,000, yawan hurufan alkur'ani. Bayan an zauna an bi su, an tisa an tisa an tisa, aka samu wannan adadin. So idan kai sauka aka mai da shi 10, kaga 300,000 ta koma sau 10 miliyan 3 kenan. 20,000 ta koma sau 10, kaga 200,000 kenan. 4,000 ta koma sau 10, kaga 40,000 kenan. Ka samu lada 300,420,000. Abinda za ka samu kenan kai sauka ɗaya ta alkur'ani a bisa wannan ma'aunin. Wannan kawai ladan hurufan ne, ba a zo ladan su khushu'i da tadabburi da sauran abubuwa kuma da su ma ladan su daban yake ba. To cikin surorin akwai surori 29 da aka buɗe su da waɗannan, akwai masu alif lam mim guda 5, akwai masu hamim guda 6 ne ko? Halu hamim ko bakwai ne? 6 ne ko? Na alarmu bakwai ne ko? Hami ayin sin qaf. To akwai masu ɗaiɗai irin su nun, irin su qaf, masu ɗaiɗai, akwai kuma waɗanda suke masu sad guda ɗaya, kaf haya ayin sad guda ɗaya, ɗaha guda ɗaya da sauransu. To suna nan ka tattara su zaga surori ne guda 29. Wa man qara'ahu, qala man qara'a alquran falahu bi kulli harfin wa man qara'ahu wa lahana fihi, wanda kuma yake karatun bai kware ba, yana lahani, kuskure, akwai allahanul jali, akwai allahanul khafi. To falahu bi kulli harfin hasana, shi ma ba zai rasa lada ba, sai dai shi ɗaya za a bashi saboda bai sha wahalar koyo ba. Wannan ya ce yana cikin hadisin sahih, amma shi ya ce a cikin da'ifa.
Qala alayhi salatu wassalam, iqra'ul qur'ana qabla an ya'tiya qaumun. Karanta Qur'ani kafin wasu mutane su zo. Yuqimuna hurufahu, suna tsayar da hurufansa, suna daidaita hurufansa, suna gyara hurufansa, iqamata sahama, amma daidaitawa da gyarawa irin na kibiya in za a harba ta. La yujawizu taraqiyahum, baya wuce taraqiyahum, wato allan makogwaransu. Ya ta'ajjaluna ajrahu, suna gaggauta cin ladansa a duniya, wala ta'ajjalunahu, ba sa jinkirta cin moriyarsa a lahira. Allah baka Qur'ani, kai ƙoƙarin cin moriyarsa a duniya, baka ƙoƙarin cin moriyarsa a lahira. Shine bil ayn, ya ta'ajjalunahu, suna gaggauta shi a duniya, ajrahu wala ta'ajjalunahu. To wannan kowa sai ya dora wa wani ya ce garda masu rubutun sha ne da darni, wani ya ce a masu musabaka ne, kowa ne ya ɗauki wanda ba sai ya ce malaman musabaka su ne ta'ajjalunahu, wani ya ce a'a malaman darni ne masu rubutun sha da laya da guru da kambu da a sha a shafa sadaka sai an niyya, su ne masu ya ta'ajjaluna. Wani ya ce a'a masu nuna gwaninta ta darasu da nuna isa ba a masa gyara, a zo wani ma ya asiri in ka taba masa gyara ko ka taba masa allo sai ka yi kwana 3 baka gani ba. Wani ya ce to waɗannan ake nufi. To kowa dai ya ce, wani ya ce a'a waɗanda suke karanta Qur'ani ba sa aiki da shi, da su ake. Kowa dai saboda tanzilin nususu fil waqi, kowa fassara nassi a ƙasa, a ɗauko shi daga littafi a zo a ce wane yake nufi a ƙasa, kowa gudu zai ce ba shi ake nufi. To amma da akwai wanda ake nufin dole kuma a cikin waɗannan za a samu, ko kuma duk sun shiga wanda bai san Allah.
Ai duk sun shiga in ba su Allah.
Wani ya ce a masu karatu da riya, dan mutum ya karatu a ce ai yafi kowa sauti, yafi kowa murya, yafi kowa hai'a, yafi kowa gunna, yafi kowa iya fitar da kalkala. Wani har shayi yake sha ya kokkare ya riƙe makogwaransa ya fitar daga al'adarsa da Allah ya halicce shi, dan a ce yafi kowa iyawa. Wasu ka ce da su ake. To kowa dai gashi nan. Wa qala Abubakar wa Umar, i'rabul Qur'an, wato koyan Qur'ani, ahabbu ilaina min hifz ba'd hurufihi, yafi daga haddace wani hurufansa. Kai ƙoƙari ko kaɗan ne ka iya karantawa. Wa qala Aliyu, man kafara bi harfi.